بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على نورك الساري ومددك الجاري واجمعنا به في كل أطوار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A karatunmu da ya gabata mun kammala hadisin Sayyidina Hassan bin Ali radiyallahu anhu, wanda ya tambayi Sayyidina Hindu bin Abi Halata akan sifofin Sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kamar sanda muka fara magana akan hadisin da ya gabata, na yi maganan cewa ba lafazin al-Imam Tirmidhi ba ne wanda ya zo a cikin Shama'il. To a wancan lafazin nashi yana cewa shi Sayyidina Hassan radiyallahu anhu ya ce da ya samu wannan aka yi mai bayani akan Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ɓoye shi, sai na ɓoye ban gaya ma Sayyidina Husaini ba radiyallahu anhu. Da ya zo yana magana da shi sai ya gani cewa ai shi ma ya riga shi tambaya, shi ya tambayi Sayyidina Ali ne radiyallahu anhu. To wannan hadisin yanzu da zai kawo al-Imam Abu Ghudda wanda zai kawo yanzu radiyallahu anhu, wanda zai kawo ne akan hadisin da Sayyidina Husaini ko maganar da Sayyidina Husaini ya ruwaita daga Sayyidina Ali radiyallahu anhu akan sifofi na Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yace anil Hasan bin Ali, wannan hadisin an samo shi daga Sayyidina Al-Hasan bin Ali radiyallahu anhu ma qala, ya ce qala Al-Husayn bin Ali radiyallahu anhu ma, Sayyidina Husayn bin Ali ya ce sa'altu abi Ali ibn Abi Talib, na tambayi babana shine Sayyidina Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu an siratin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fi julasa'ihi. Na tambayi Sayyidina Aliyu akan yaya ne Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama yake rayuwa a ko yayi rayuwa a cikin wanda suke zama, wanda yake zama da su sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai Sayyidina Aliyu ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da'imal bishri, Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kasance mai yawan murmushi ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko da yaushe aka same shi cikin murmushi. Shine wanda ya wuce cewa jullu da hikihi tabassum, mun yi magana akan shi. Sannan sahalal khuluqi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ɗabi'un shi masu sauƙi ne, ma'ana sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba mai kaushin ɗabi'a ba ne, ba mai kaushin mu'amala ba ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, layyinal janibi, sauƙin mu'amala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, laisa bi fawzin, ba mai kausasa mu'amala ba ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ba zai zo ya rinka faɗin magana masu kaushi ga mutane ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, baya yin haka. Wala galizin, hakanan ɗabi'un sai na Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba masu kaushi ba ne wanda har mutane za su guje mishi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai na Rasulullah mai rausasawa ne, shi yasa ma sayyidina Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fawwan galizal qalbi lam faddu min hawlik. Sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ɗabi'un shi dukkan gaba ɗayanta sahala ce, masu sauƙi ne, baya kausasa magana, baya kausasa ɗabi'u sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wala sakhabin, hakanan sai na Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam baya irin tafiya a kasuwa yana ɗaga murya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, baya yin haka. Wala sakhabin wala fahashin, sannan sai na Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama baya faɗin maganganu wa'inda ba su da kyau, maganganu wa'inda aka ƙi, maganganu wa'inda ba a son su. Sai na Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam baya faɗin maganganu haka. Hakanan wala ayyab, sai na Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam baya aibata mutane, baya aibata abubuwa, ya aibata su wai din ya rinka irin mayar da su ƙasa. Sai na Rasulullah Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam baya yin haka. Sayyidina Rasulullah mai kamewa ne, mai kuma hana a yi irin wa'innan abubuwan ne, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wala maddah, sannan sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba mai irin ya ta yabo ba ne, ya kai matuƙa wurin yabon abu, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi dai kawai yanda yake yi shine abin da malamai suke faɗa mana cewa sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko da yaushe yana ijiye komai a matsayin shi. Shine ma yake gaya mana cewa anzilun nasa manazilahum, ku rinƙa ijiye mutane a inda ya kamata a ije su, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yataghafalu amma la yashtahi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shi duk abin da baya son shi, wannan abin na magana ne ko na aiki ne, to sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yana kau da kai ga barin shi. Yana haka ne kuma dan rausasa masa sahabban shi, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma yana yin haka ne don kada kowane abu ya rinƙa shiga. Don idan mutum ya zamana komai sai ya yi magana, komai sai ya yi magana, to zai zama wasu maganganun nashi ma ba za a rinƙa ɗauka ba. Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yana koyar da mu kada mu rinƙa yin haka ne, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa wani mawaƙi yana faɗi cewa laisal ghabiyyu bi sayyidin fi qaumihi lakinna sayyida qaumihi almutaghabi. Wanda yake zamowa shugaba a cikin jama'an shi shine wanda yake kau da kai ga barin wasu abubuwa, ko da ko baya so, in dai abin ba za su cutar da wasu ba, to ya rinƙa kawar da kai. Wannan shine ya sifanta da sifa na shugaba. Wala yu'isu minhu rajiyahu, sannan sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam baya sanya wanda ya zo yana neman wani abu daga karamcin shi, daga kyautan shi, ko kuma yana neman ya yi mishi wani abu, baya sanya shi ya yanke ƙauna, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wanda za a zo neman abu bayi da shi ya ce a je a amsa bashi, za a zo neman abu bayi da shi, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya sa wasu su yi. To shi sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama haka yake, baya sanya wanda ya zo yana neman wani abu daga wurin shi ya yanke ƙauna. Wala yukhibu fihi, hakanan sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama baya sanya wanda ya zo ko baya taɓar da wanda ya zo yana neman wani abu daga wurin shi. Ka zo kana nema zai baka, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana da shi a hannun shi ko bayi da shi a hannun shi, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama zai bayar. Shine yasa Farazdaq yake faɗin cewa, afuwan, wannan akan Sayyidina Ali Zainul Abidin ne radiyallahu anhu yake faɗi: ma qala la qattu illa fi tashahhudihi, laula tashahhudu kanat la'ahu na'amu. Sai shi jikan sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama baya faɗin la ya ce a'a a'a an zo wurin a'a, har yake ma yaban shi da cewa bai taɓa cewa a'a ba sai a cikin tahiyya at-tashahhud. Shi ma bacin tashahhud da dukkan la ɗin shi a'a ɗin shi sun zamo AA ne. Wannan sifa na jikan sayyidina Rasulullah ne, Zainul Abidin radiyallahu anhu, kuma a wurin wanda suka samo wa'innan sifofi wurin sayyidina Rasulullah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Almuhim a nan Sayyidina Ali radiyallahu anhu yana gaya ma sayyidina Husaini ne cewa sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama baya sanya wanda ya zo neman wani abu a wurin shi ya yanke ƙauna, hakanan baya taɓar da wanda ya zo neman wani abu a wurin shi, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yace qad taraka nafsahu min thalathin. Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam baya aikata wasu abubuwa guda uku. Almira, sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam baya jayayya. Wal ikthar, hakanan neman yawaita abubuwa.
Na neman yawaita abubuwa ko kuma yawaita magana, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ko na dukiya ko na wasu abubuwa dai, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama baya neman yawaitawa. Wa ma la ya'ni, sannan sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama duk abin da bai shafe shi ba baya shiga cikin shi. Wa tarakan nasa min salasin, haka nan ya bar mutane daga abubuwa guda uku, ma'ana ba ya ma mutane abubuwa guda uku. Kana la yadhummu ahadan wa la ya'ibu, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam baya zargin kowa kuma baya aibata kowa. Wala yatlubu auratahu, kuma baya ƙoƙarin sai ya ga laifin wani daga cikin mutane. Wala yatakallamu illa fi ma raja thawabahu. Sannan sayyidina Rasulullah sallam baya magana akan mutane sai a cikin abin da yake kwaɗayin ya samu lada, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wayannan sifofi duka na sayyidina Rasulullah ne, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Babban dai abin da za mu yi shine duk in mun ji irin wa'innan sifofin shine mu ƙoƙari ko yaya ne muna aiki da shi. Sayyidina Rasulullah baya jayayya, sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baya irin ƙoƙarin shi sai ya yawaita dukiya, tarkacen duniya, baya ƙoƙarin sai ya yawaita magana. Hakanan kuma baya shiga abin da babu ruwan shi, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Baya zargin kowa, baya aibata kowa, baya ƙoƙarin ya nemi al'auran mutane, ma'ana ya rinƙa neman aibin mutane. Bai bayyana ba a ce sai ya nemo aibin mutane, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam baya haka. Magana ma in zai yi, zai yi ne inda yake ne kwaɗayin ya samu lada, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma yanzu abubuwan ba haka suke ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya mayar da mu zuwa hanyar shi, hanyar da zai yardar da shi, hanyar da zai yardar da sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya kare mu daga jayayya, ƙoƙarin tara abun duniya da shiga abin da babu ruwanmu, ko kuma zargin mutane da aibata mutane da ƙoƙarin neman aibin mutane. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu daga wa'innan abubuwa, albarkacin sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Insha Allah za mu tsaya a nan, sai karatu na gaba za mu ƙarike sifofin da Sayyidina Ali yake faɗa ma Sayyidina Husaini radiyallahu anhuma. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.